Tashar al'umma a bar alfaharin. Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirin a kan lokaci. Kuskuren baya kashi na 15. Tsora magangan jikinsa karuwan idanunta ta yi tana ƙarewa sansar jikinsa kallo. Komai na jikinsa ya yi mata, babu abin da ke saurin tada mata sha'awarsa kamar kan nipples ɗinsa da ke tsaye a ƙirjinsa. Bakinsu kamar nipples ɗin mace a tsaye cak masu daɗin murzawa. Jin yadda idanunta ke yawo a jikin ya sa hannunsa ya janyo gefen zanin gadon ya rufe iya jijiyarsa ya bar ƙirjin shi. Ci gaba da kallon nipples ɗinsa ta yi tana sake jin wani feeling ɗinsa na taso mata. A hankali ta tako zuwa inda yake, ta kai hannunta ta murza nipples ɗinsa ɗaya bayan ɗaya. Sannan ta durƙusa a gabansa tana kallon zira-ziran yatsun ƙafafunsa da ke kwance da gashi zuwa gaɓoɓinsa. Hannu ta kai tana shafa yatsun ƙafafunsa ɗaya bayan ɗaya, a hankali tana jin kamar ta cinye shi. Komai nashi mai kyau, ƙafafunsa kamar baya taka su. Kusan minti 5 yana kwance yana jin tafiyar hannunta a jikinsa. Wani tuttuƙin baƙin ciki ya ji yana kawo zuciyarsa ziyara. Duk sanda ya aikata zina yana jin ƙuna da raɗaɗi mara misali. Most especially idan ya tuno mahaifinsa, mutumin kirki, mutumin da ya samu kyakkyawan shaida daga bakin mutane bila adadi. Ba zai taɓa manta kyakkyawan halayyar mahaifinsa ba. Mahaifinsa mutumin kirki ne. Mahaifinsa ya san bai taɓa aikata zina ba a rayuwarsa har ya koma ga mahaliccinsa. Sai gashi shi yana aikata fiye da abin da ya fi zina muni. Ba zai taɓa mantawa ba, akwai wata rana sun je masallaci da mahaifinsa. Wani malamin tafsiri ya yi wa'azi akan illar zina. Daga ƙarshe ya ce, waye wanda bai taɓa aikata zina ba tun daga ganiyar ƙuruciyarsa har zuwa wannan lokaci? Gaba ɗaya masallacin ya ɗauki shi, babu wanda ya magana. Haka duk taron mutanen da ke zaune a cikin masallacin, babu wanda ya gigin ɗaga hannunsa sai mahaifinsa. Kukan zuci yake daga kwancen da yake, yayin da ita kuma take aikin matsa masa yatsun ƙafafunsa tana shafa gaɓoɓin jikinsa domin sake dawo da shi ruwa. Don ita sam ta gaji da shi ba. A natse ya miƙe ya shiga bathroom ɗin da ke ɗakin domin watsa wa jikinsa ruwa. Tana ganin shigarsa ta miƙe ta zube saman gado tana sauke ajiyar zuciya. Wankan tsarki ya fara yi, sannan ya haɗa ruwan mai ɗumi ya zuba turaruka kala daban-daban masu sanyin ƙamshi don kawar da ƙamshin turaren Zara a jikinsa. Sannan ya shiga cikin ruwan. Jin ɗumin ruwan ya ɗan sanya shi jin natsuwa a cikin zuciyarsa. A hankali zuciyarsa ke masa faɗa, yasa Adnan ka biye wa yarinyar nan, kai da ya kamata ka mata mugun duka har sai ta fita hayyacinta shine ka bige da biye mata. Girgiza kanshi yayi a fili ya ce, duk sharrin wannan ɗan iskan ne, amma zan san abin yi don dole na yaki ta Zara daga rayuwata domin samun kwanciyar hankali. Kusan minti 30 ya ɗauka a bahun wanka yana cuɗa jikinsa, sannan ya fito yana taku da ƙyar. Ƙugunsa ɗaure da towel yayin da hannunsa ke riƙe da wani ƙaramin towel. Yana goge sansar jikinsa. Cike da karuwanci ta bi jikinsa da wani irin mayataccen kallo, sannan ta tsira wa kan nipples ɗinsa ido. Ita dai tana son su, suna matuƙar mata kyau da ɗaukar hankalinta. Lumshe idanunta ta yi a daidai lokacin da ya juya mata baya, ya ci gaba da goge jikinsa. Muryarsa a sanyaye ya ce, kwanciyar me kike yi? Ya kamata ki tashi ki shirya ki wuce. A nan zan kwana, ta bashi amsa tana gyara kwanciyar. A fusace ya juyo yana mata wani irin kallo, ki tashi ki kama gabanki, ya faɗa yana sake juya mata baya. Ya ɗauki body lotion yana shafa wa jikinsa. Bayan ya gama ya ɗauki kwalbar turare ya shiga fesa jikin shi da bayan kunnen shi. Ita kuwa murmushi ta yi ta ce, haba Adnan, wa me yasa kake min haka ne? Me yasa kake son guje min? Ka ƙi ka tsaya mu fahimci juna? Kullum da zarar mun gama having sex, ka dinga Allah Allah na barka. Ni fa har ga Allah nake son kuma da aure. Ta ƙarasa magana kamar za ta yi kuka. Shiru ya mata ya ki cewa komai, ya ci gaba da abin da yake yi. Ta sauko daga kan gadon ta tsaya a bayansa, har lokacin babu komai sanye a jikinta. Tana ƙoƙarin haɗe jikinta da nashi. Har ta kai hannunta jikinsa tana ƙoƙarin kife su a ƙirjin shi don murza kan nipples ɗinsa, ya yi saurin juyowa tare da tsare ta da kyawawan idanun shi yana mata gargaɗi abin da take son aikatawa. Bata damu ba da irin kallon da yake mata. Ta kai yatsanta kan nipples ɗinsa za ta soma zagayewa, ta ji ya ɗauke ta da wasu maruka guda biyu a jere. Tas tas! Sauran dafa kuncinta ta yi tana fidda numfashi da ƙyar. Gaba ɗaya marin ya ɗimauta ta, ya gigita ta, da ƙyar ta samu ta sauke numfashi da ƙarfin gaske. Idanunta na kan shi.
Minti 2, minti 2 kawai na baki, tattara abin da kika san naki ne a ɗakin nan, bar min gida, kar na sake ganin ƙafafunki. Ya ƙarasa maganar a fusace, sannan ya soma ɗaga zarazaran yatsun ƙafafunsa. Ya isa gaban wardrobe ɗinsa ya buɗe. Ya ciro wasu ƙananan kaya baƙaƙe, wando da riga masu taushi da kyau, ya soma shirya kanshi. Jikinta a sanyaye ta ɗauki rigarta ta saka tana kallon sa har ya gama shirinsa tsaf. Bandar ɗin 'yan dubu-dubu guda biyar ta ga ya ɗau ya watsa mata. Ki je don Allah, ki bar rayuwata, bana son damuwa. Idan ina da buƙatar ki zan neme ki da kaina. Naji, zan tafi, amma don Allah ka dinga ɗaukar kirana. Ba zan miki wannan alƙawarin ba saboda ina da abubuwan, idan buƙatar ɗauka yayi zan yi. Ta ce masa uffan ba, ta ɗauki jakarta ba tare da ta ɗauki kuɗin ba. A ɗan zafafe ya ce, "Kuɗin fa?" Ta juyo kamar za ta yi kuka. "Bana da buƙatar su, don na fi buƙatar ka da su." Tana gama faɗar haka ta sake juyawa, idanunta cike da ruwan hawaye. Ta buɗe ƙofar ɗakin za ta fita, hannunsa ya kai ya shaƙo wuyanta, ya dawo da ita cikin bala'i da tashin hankali. Ya amshi jakar hannunta, ya kwashi duka kuɗin ya zuba mata cikin jakarta. Ta yi shiru kawai tana kallonsa kamar ta ɗaura hannuwanta bisa kanta ta fashe da kuka. Yanayinta ya bashi tausayi sosai, kamar ya lallaɓa ta su rabu lafiya, sai kuma ya ga hakan bai dace ba, kamar wata dama zai sake bata. Muryarta a raunane ta ce, "Me laifi na, Adnan, kake wulaƙanta ni? Shin laifi ne don zuciyata ta soka?" Ta ƙarasa maganar wasu zafafan hawaye na zubowa a saman face ɗinta. Girgiza mata kai yayi yana furzar da iska, sannan ya motsa lips ɗinsa a hankali. "Laifinki ɗaya Zara, da kike takura rayuwata. Alhalin kin san ni ɗin mutum ne da bana son damuwa. Sannan baki da wani sauran mutunci da darajar da zan so ki Zara. Gaskiya ɗaya ce, wallahi Zara bana son ko da kuwa akwai budget ɗin soyayya a rayuwata, bare babu. Mafi mahimmancin abu a rayuwata shine ahalina. Ba iya soyayya kawai za ta iya da zuciyar jagora ba, bare lalacewa ta bata kai na amincewa auren mace irin ki ba. Zara, da karuwa gida karuwa waje akwai bambanci. Idan aure kike buƙata, mai zai hana ki koma gaban iyayenki ki tuba? Allah zai duba lamarinki ya baki wanda ya fi, wanda zai so ki da lokacin rayuwarsa. Sannan batu na soyayya ko aure tsakanin Zara da Adnan babu." To mu'amala fa? Idan ba za ka aure ni ba, ka bar ni na rayu da kai. Shi kaɗai zai sanyaya zuciyata, sannan zai sa na danguma cikin farin ciki. Shi ma ba zan yi miki alƙawari ba, don ita kanta zanar ina son na daina shi, shi yasa kika ga ina gujewa haɗuwata da ke. Ta durƙushe a gabansa, "Kar ka min haka Adnan, kar ka juya min baya, ka taimake ni, ka taimaki rayuwata. Wallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba. Enough Zara, ya faɗa a tsawace. Haba, me kike so na ce miki? Kin ga, tashi tashi dan Allah. Yadda ta ga ya soma cewa ya sa ta tashi da sauri tana fuskantar shi. Ido cikin ido yake kallon ta. Ni ne na soma having sex take? Ko ni ne na baki ticket ɗin fitowa yawon duniya? Ko ni ne na ce dole sai kin so ni? Ya mata dukkan tambayan a lokaci ɗaya. Ta yi shiru, hawaye na gangaro mata. In yi shiru, buɗe baki ki bani amsa. Ya magana yana zago mata ido. Ta yi saurin girgiza masa kai. Okay, tunda kin san ba ni ba ne, me yasa zaki ce kar na miki haka, kar na juya miki baya? Daga yau kar ki sake tunkara ta da batu na soyayya, bare aure, okay? Oya out. Idan kika sake tunkara ta sai na ɓaɓɓalla ki, idiot kawai. Tana gama jin abin da ya faɗa, ta juya da sauri ta fita daga ɗakin. Tana goge hawayen idanunta. A bakin ƙofa suka kusan cin karo da Anas. Da sauri ta wuce shi, ya biyo bayanta yana kiranta. "Zara, Zara," amma ina, ta ki tsayawa. Ta wuce da sauri tana kuka. Yayi saurin biyo ta ya sha gabanta. "Please ki tsaya ki saurare ni. Menene? Me ya miki kike kuka? Please tell me. Ko akwai abin da zan iya yi?" Muryarta cike da kuka ta ce, "Tabbas na yi kuskure, na yi kuskuren afka cikin soyayyar Adnan. Wani irin mutum ne shi? Na iya ƙoƙari na akan soyayyarsa, amma sam ya iya fahimce ni. Na rasa yadda zan yi Adnan ya fahimci irin matsanancin soyayyar da nake masa. Gaba ɗaya zuciyata ta kasa haƙura da shi. Ka faɗa min me ya kamata na yi ya aure ni. Sanda za mu kasance tare sai ɓacin rai ya biyo baya. Why, why? Ka faɗa min abin da ya kamata na yi. Ni kaina babu wannan tsarin a rayuwata. Ban shirya aure a yanzu ba, amma na rasa dalilin da yasa na nace mutumin da bai ɗauki kowa da muhimmanci ba." Gaba ɗaya ta fita hayyacinta, sai maganganu take faɗa masu taɓa zuciya. Ki yi haƙuri, mu je mu yi magana a ciki. Babu inda za ni, don na san ko na koma wani sabon baƙin cikin zai ƙunsa mu. Kawai ka bar ni na tafi abuna. Ajiyar zuciya ya sauke tare da matsawa gefe ya bata hanya don ta wuce kamar yadda ta buƙata, don shi ma ya san ko ya maida ta sabon bala'i za a yi.
A hankali ya juyo ya nufi cikin gidan. Yana ƙoƙarin tura ƙofar ɗakin Jaguwa ya fito yana ciccin magani tamkar wani jinin sarauta. Me kai wa yarinyar mutane, Jaguwa? Mai ta ce na yi mata? Ya masa tambayar shi ma a taƙaice. Cikin natsuwa ya raba ta gefen shi ya gaba. Ko bata faɗa min ba, na san kai mata wani, shi yasa ta fita cikin fushi, bacin rai. Allah ka dinga sassautawa yarinyar, tana bala'in ƙaunar ka. Ka ce mata daga yau ta daina son Adnan don babu wani amfanin da zai mata. Ya ƙarasa maganar yana ci gaba da tafiya. Anas ya biyo bayansa da sauri. Na rasa dalilinka na ƙin yarinyar nan, bayan irinsu ne kawai za su iya rayuwar aure da irinmu. Ko kana tunanin akwai wata mace mahimmanci da darajar da za ta iya da irin rayuwar da muke? Jaguwa ya tsaya cak tare da juyowa yana fuskantar Anas, sannan ya zuba hannuwansa duka cikin aljihun wandonsa. Ya zuba Anas idanun shi yana ƙare masa kallon tsaf. Kai kake ganin haka, amma har yanzu lalacewa ta bata kai na auri mace kamar Zara ba. Kar ka manta inda muka tsinto Zara da irin rayuwar da take, duk gidan ruwan faila kowa ya san wace ce Zara. Na sani ni ma mai tarin zunubi ne a gurin Allah, amma ta nemi mijinta a gaba. Adnan baya santa kuma ba zai taɓa santa a rayuwarsa ba. Kai gaba ɗaya ma babu wata soyayya a tsarin rayuwata. Wannan kuma ƙarya ne, dan da alamun ma a yanzu zuciyarka ta kamu da soyayyar ɗiyar Minister of Health da ke cikin gidan nan. Dariya Jaguwa yayi wanda ya bayyana tsantsar kyawunsa. Sannan a hankali ya sake gyara tsayuwarsa. Fuskarsa cike da mamakin jin furucin Anas. This is rubbish, Anas. What are you trying to say? Wannan maganar naka ba gaskiya ba ne. Abinda nake so ka sani, zuciyar Adnan Ahmad ta yi nisa a ƙiyayya. Babu wani mutum mai darajar da zan so kamar ahalina. Idan ma soyayya ce, wannan yarinyar ta yi min ƙanƙanta, Anas. Ta yi min ƙarama. Kuma idan duk duniya za su taru akan na so ta, ita ma ba zan so ta ba. Ya wuce ta gefensa ya soma tafiya da baya da baya. Ƙamshin turarensa na tashi. Ya nufi ɗakin da Tanir take, ɗaura hannunsa akan handle ɗin ƙofar. Ya murda ya shiga ɗakin. Anas bai daina kallonsa ba har ya ƙarasa shigewa ɗakin, ya maida ƙofar ya rufe gam. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.